Ɗan Bello, kai maƙaryaci ne. Da Allah jama'a ku tsaya ku saurare ni. A safiyan nan ta yau Ɗan Bello ya yi wani bidiyo inda yake nuna zarge-zargen shi ga kwamishina na mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Dahiru M. Hashim, wanda yake fito da zarge-zarge na badakala na motoci, siyan motoci da kuma gina bohol-bohol. Jama'a, wannan dai su ne motocin da Ɗan Bello yake magana, wanda duk ɗan jihar Kano, duk wanda yake cikin garin Kano ya san cewar wannan motoci tuntuni an siye su, suna nan suna aiki a cikin garin Kano. Duk wanda yake yawo a cikin jihar Kano ya san wa'annan motocin. Sai maganar bohol bohol da yayi, wanda ya ce an ce a gina bohol ko kuma bohol za a gina mai amfani da hasken rana, aka zo aka gina tuƙa-tuƙa, wanda shi ma ƙarya Ɗan Bello yake. Wannan yana ɗaya daga cikin bohol ɗin da kwamishinan ya gina. Wannan a yankin Dawakin Tofa ne, wannan a yankin Minjibir ne, wannan a yankin Dala ne, wannan kuma a yankin Municipal ne. Duk bohol bohol ɗin da Ɗan Bello yake magana, Dr. Dahiru M. Hashim ya gina su, kuma sannan masu amfani da hasken rana aka gina. Dan Allah Ɗan Bello, ka daina ƙarya. Ɗan Bello, mu Kwankwasiya ba abin mu bashin hujja. Mu ba azzalumai ba ne. Ɗan Bello, ka daina, mu dai muna gaya ma gaskiya. Sannan al'umma ku fahimci Ɗan Bello. Akwai ƙage a lamuransa, akwai zalunci a lamuransa. So tari yana kawo labarai wanda muna jin daɗi in ya tona wasu shugabannin asiri. To akwai ƙarairayi a cikin al'umma. Mu fahimci Ɗan Bello. Ɗan Bello yana da wani gilli a ransa. Allah ya sa mu dace. Mu ba abin mu bashin hujja Ɗan Bello.